A wata sabuwar juyin lamarin siyasa, 'yan Majalisar Dokokin Amurka sun kaɗa ƙuri'a domin sakin fayilolin da suka shafi Jeffrey Epstein, kwanaki kaɗan bayan tsohon Shugaban ƙasa Donald Trump ya sauya matsayinsa a kan lamarin. Trump, wanda a baya ya ƙi yarda da sakin fayilolin, ya buƙaci 'yan jam'iyyar Republican su goyi bayan a fitar da su gaba ɗaya, yana cewa, "Babu abin da muke ɓoyewa." Wannan ƙuri'ar ta nuna haɗin kai tsakanin 'yan Republican da Democrat. Dukkansu na goyon bayan bayanan da ke iya bayyana sunayen manyan mutane da suka yi mu'amala da Epstein. Yanzu dai an miƙa ƙudurin zuwa Majalisar Dattawa, inda sakamakon yake cikin halin na rashin tabbas. Amma abin da ya tabbaci shi ne, jama'a na ƙara buƙatar gaskiya da bayani. Ku kasance tare da Salem Media Africa don ƙarin bayani. Ni ce mai suna Imbiya Willie mai rahoto.